To mu abin da muke so mu isar musamman ga gwamnati ta sani cewa tuhumar mu da makiya annabi ko mai kaza kaza, wannan tafiyar tsohuwar magana ce, an daɗe ana yi mana ita. In ta ce akan wannan za ta riƙa kama mu ko za a riƙa tara mu a ce za a yi mana hukunci, to fa kullun cikin hukunci za a zauna ne. Dan kullun karatun mu aka buɗa za a ji irin wannan. Su kuma masu zargin mu kullun za su ta zargin mu. Inda a ce mu ma da muke karanta abu kaza kafirci ne, za mu daga tuta mu ɗauki takarda mu rubuta mu cewa da ya kafirta a yi masa hukuncin ridda, kana ga za a zauna lafiya? Abubuwan da ake faɗa a rubuce hatta a littattafan da suke da shi a cikin wasu abubuwan duk ridda ne ana faɗar su. Amma ba mu taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama wani ta hukunta shi ba. Tsokari muke yi mu ganar da su da hujja da bayani ala basiratin da Allah ya faɗa. To su ma da suke tuhumar mu da irin wannan, in gwamnati ce da wannan za ta bi mu ta ce za ta riƙa cewa a'a wane ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu, to kullum tana cikin wannan. Dan malamin ba zai kare ba. Duk za a zama malamin din. Ba zai kare ba. To ya kamata ita gwamnati ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini ba, ya kamata su san da wannan, su fahimci wannan, su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna ƙoƙarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su haɗa shi da Qadiyya Abdul Jabbar. Qadiyya Abdul Jabbar a fili take, ba mu kaɗai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kaɗai ne muka ce abin da yake yi ba ga inda yake, su ma sun ji ai. Ai ba mu kaɗai muka sa shi a gaba ba, har da su. Saboda abin da yake faɗa ɗin duk wani mai hankali ya san abin nan da yake faɗa cin zarafi ne. Ai da su aka yi abin. Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai mu ma an samar da Abdul Jabbar a cikin mu. Dole. Dole sai an yi wanwan. Ai ba dole ba ne. Ba dole ba ne. A yanzu kwatanta wannan abin da qadiyya Abdul Jabbar, nan zaka san hawa san zuciya ƙara. Mala Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, ya kasance shi zai shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko a ba wanda ba hadisin da ya faɗa abun, shi zai kake abun da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas ko ya danganta Abu Huraira ko ya danganta Ibn Umar ko ya danganta Aisha ko ya danganta, ya ce annabi yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Shi babu abun, shi ya kirkire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Huraira, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka ya ta yi ba? Da aka tsare shi, ai cewa aka yi nuna abin, ba a ce ko ta aka yi nuna abin, kawai abin da aka ce kenan. Ka ce Bukhari lamba kaza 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 annabi yayi ba wata faɗi, ka ce kaza annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza yayi kaza, nuna gurin. Yanzu yau ka kira malam ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka gurin. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsitsiye za su yi masa, kafin a je tsitsiyen na ba su satar ansa. Ga littattafai nan, duk ba na faɗa ba? In suna so ma in faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da man lawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwariyar sai a zo a yi.
Kuma wannan maganar da ya faɗa akan ta muke mu ma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, Ibnu abin da ya faɗa, Suyudi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa. In suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan. Ba sai ka yi wani ƙazafi ba, ba sai ka yi wani shari ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce kar ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu. Saboda haka kaga ai san zuciya ƙarara, ka zo mutum ya karanta abu ya fassara, karatun nan akwai shi har a gidajenku, littattafan nan akwai su har a gidajenku, wasu ma iyayenku sun karantar da su da malamanku da shehunanku, kuma ka zo ka ce an zagi annabi. Kamar yadda nake faɗa a zama da muka yi da jami'an tsaro jiya, na ce musu shi fa zagi ko yaro aka yi zagi zai gane, ba sai an maka wata falsafa ba, an yi ta nuna maka, an yi ta wani kame kame, an yi ta wani datse datse. Shi zagi zagi kowa na gane shi, ko da wani yare kai zagi, mai jin yaren zai san zagi shi kai. Zan zauna nan in yi karatu na awa ɗaya, duk masu hankali suna sauraro na, ba wanda ya ji zagi, sai wani can ya ɗaga kwali ya ce ka yi zagi. Karatu muka yi shekara 17 a baya a Kano, aka sa shi a rediyo, aka sa shi a ina ne, duk mutanen Kano ba a ji zagin nan ba. Sai bayan shekara 17 aka ce na zagi manzo Allah. An shekara 17 duk ba a san ina zagin sa ba. Shekara 17 mutane ne masu hankali a gabana. Bayan na yi aka sa shi a rediyo, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi tun 2007. Amma duk mutanen Kano ba su ji zagin ba. Yanzu ka zo ka shiga rediyo a baka minti ɗaya ka yi zagi ka fito, ka ga cewa duk Kano ba za ta ji ka ba. Ka yi zagi na minti ɗaya a lokaci ɗaya a baka ka yi zagi ka fito, duk Kano sai an ji ka. To saboda haka ya kamata hukuma ta san cewa kada ta cakuɗa harkar siyasa da harkar addini. Harkar addini tana da sammatsi sosai. In ko kula majalisin nan, duk sanda muka zauna karatu muke zuriya. Ba mu shiga ma shiga magana akan siyasa su ba. Kawai dai karatu in ya zo wata bulala ta faɗa akan mutum, ba za mu san ma ta taɓa shi ba. Ba za mu ba da adireshi ba, ballan su ballantana suna. Amma dai karatun da muka biyo ta kansa za mu faɗa. Shekara da shekaru haka muke yi. Ba wai ba mu san me ake yi ba, muna sane. Abinda muke ganin za mu iya nasiha mu ɗan jawo hankali mu yi. To amma in aka shigo wannan layi, yanzu ka gani awa ɗaya ta ci mun cinye ta akan wannan. Me ya jawo wannan abun? To kuma haka zai ta tafiya. Ya kamata mahukunta su gane, in kowace gwamnati ta zo ta ce za ta yi irin wannan, to Kano ba kamar sauran jihohi ba ne, tana da sammatsi sosai. Mu dai har kullum muna ta advocating din zaman lafiya, kuma a kansa muke, kuma haka za mu ci gaba. Kuma mu yanzu duk wanda ya je yake bibiyar hudubata, a ƙarshen hudubata me nake faɗa? Na tashi nakan ce Allah subhanahu wata'ala, bayan na yi addu'a ta zaman lafiya, in ce Allah subhanahu wata'ala ya sa wa shugabanninmu tausayi mu a zukatansu, ya sa musu tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama. Inda a ce masu son abin da wato suna jin wannan kuma tana faɗa, to sai na fi kowa samun gata a wurinsu. Dan da nake musu addu'ar da za ta amfani su duniya da lahira. Allah ka sa musu san talakawansu a zuciyarsu, ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gari ka ranar gobe kiyama. Ba wannan shine ribar mulkin ba? Ribar mulkin ka samu ka tausaya wa talakanka. Annabi ya maka addu'a ka tausaya, Allah ya maka addu'a Allah ya tausaya maka. Na maka addu'a Allah ya sa maka tausayi dan ka samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ko yau da na yi huɗu ba, wanda duk ya ji huɗu ba ta abin da na faɗa kenan. Saboda haka mu ba 'yan fito na fito ba ne da gwamnati, ba ma buƙatar wani abu na mulki. Ni nan ba na buƙatar ka bani komishina, ba na buƙatar ka bani advisor ko ka bani ambassador ko ka bani duk ba da ni ina ga ina ko wannan. Ni in ka dawo da ni ka yi min demotion. Wa yake son demotion a rayuwarsa? Ai ko shugaban ƙasa ka bani ni ka mun. Saboda ba wani abu na hasada akan mulki da Allah yake ba wanda ya so. Muna kuma yi wa ita gwamnati fatan alkhairi.
To shi ma haka kaddaran Allah, ba za ka ce me yasa kaza ya faru ba. Shine da baku misali game da mutane biyu ko annabawa da Allah ya musu kashedi kan haka. Annabin farko shine annabi Nuhu ko lokacin da ɗansa ya shiga cikin jirgi, lokacin da Allah ya sa sama, ya sa ruwa, aka yi ruwan tufan, da Allah ya ce wa ya ardi bla'i ma'aki wa ya sama aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amr. Allah ya ce wastawat alal judi. An fahimta? Wanda a lokacin ya ce wa nada Nuhu bunahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan ma'ana. Kaga a nan annabi Nuhu yana amfani ne da menene? Abin da yake na hankalin da shi ya riga ya gani da kuma abin da yake ganin zai iya. Yace ya kai ɗana, zo ka hau wannan jirgin. Wala takun ma alkafirin, kar ka kasance tare da kafirai. Ga ruwa ko ta ko ina, sama na zuba, ƙasa na bulbulowa. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace to ni ba zan shiga jirgin ba, ga dutse can na ganin zan hau ya kare ni daga fadawa ko nitsewa a ruwa. Sai Allah ya ce wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Dandanan kawai sai igiyar ruwa da kumfa da teku ta yi ambaliyarsa sai ta samakance shi da babansa. Wannan hawa, wannan kumfan da wannan abin da ya gani kamar dutse ne, ashe kumfa ne, yana hawa sai ya ƙara nitsewa. To da ya nitse, mai annabi Nuhu ya faɗa? Wa nada Nuhu rabbahu. Sai annabi Nuhu sai ya kira Allah, ya ce masa qala rabbi inna bini min ahli. Har yanzu dai bai sallama ba, tunda ya ga yaron yana nitsewa sai ya kira Allah. Tunda ya da farko ai ya kira ɗan ne ko? To ɗan da ɗan bai yaƙi ya zo ya shiga jirgin kuma ya tafi zuwa ga wannan guri da yake tunanin tsira ne. To shine Allah ya ce wahala bainahu wa bainahum al-mawj ko fa kana min al-mawj, sai nitse. To amma duk da haka annabi Nuhu bai sallama ba, ya ce wa nada Nuhu rabbahu ko qala rabbi inna bini min ahli. Wannan dan nawa ne. Yace wannan dan nawa ne. An fahimta? Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne. Wa anta me ahkamul hakimin, kuma Allah kai ne masu wanda yafi kowa iya hukunci. Me Allah ya bashi amsa? Qala, sai ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Wannan dan na yi disowning ɗinsa daga wajenka. Innahu amalun ghairu salih, dan bai aiki na ƙwarai ba. Wala tasalni, sai Allah ya mai kashe ni. Yace daga yanzu kuma kar ka ƙara tambaya na, wala tasalni amma laysa laka bihi ilm. Kar ka ƙara tambaya na akan abin da baka san me na hukunta ba, baka san me ilimi na a wajen ba. Ni kadai na barwa kaina sani da yasa na hallaka ɗanka, ban bari ya tsira ba. An fahimta? Kaga a nan tunda ɗan bai zo ba, annabi Nuhu yanzu yana kiran Allah ya ce ciwa, amma Allah ya ce to daga yanzu kaka ƙara. Yaron na yi disowning ɗinsa daga wajenka, sannan kuma wannan ɗan abin da kake tambaya na cewa na hallaka ɗan, kar ka ƙara tambaya na game da ya aka yi ɗan na ya nitse, ya aka yi ya halaka bai hau jirgin ka ba. Daga nan ne annabi Nuhu sai ya ce qala subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Kuma ya faɗa masa cewa kar ka kasance cikin jahilai. Kaga a nan Allah ya gaya mai dalilin da yasa ya halaka shi. Bai bari ya shiryu ba, bai bari kuma ya hau jirgin ba. Kun bayyana? Allah yana da iko ya haka ko bai da iko ya haka?
To duk tunda yana da iko ya sa ɗan annabi Nuhu ya tsira, sai bai bar shi ba. To zaka tambaye Allah me yasa? Me yasa ba za ka tambaye shi ba? Saboda sirrinsa ne, shi kadai ya bar kansa sani. Annabin Allah ne, amma Allah ya mai kashe ni. An fahimta? Allah ya mai kashe ni. Ka duba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilullah ne, badadin Allah. Amma yana gaya wa babansa, yana gaya wa Allah game da babansa. Ya yi magana kan babansa waje nawa cikin Qur'ani. Amma me, duk hujjan da ya kamata a yanke, Allah ya yanke. So amma duk da haka fa, baban Annabi Ibrahim ya halaka, kuma Annabi Ibrahim ya san cewa wannan mahaifin nasa ina zai tafi? Wuta zai je ko? Sai ce la astaghfiranna laka. Wallahi sai na nema maka gafaran Allah. Me ma'ana nema maka gafaran? Me yake so ya nema masa? Ba mafita ba? Mafita yake so ya nema mahaifinsa. Ka koma cikin suratul Maryam. Yace ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tanta ila arjumannaka wa hajurli maliya. Sai ce me? Qala salamun alayk. Sai ce sa'astaghfiru laka rabbi. Baba, duk da kaki karɓan shiriyar da na zo maka da shi, to amma ni na alƙawarin zan nema maka gafara a wajen Allah. Ma'ana ko da ya mutu bai bi tauhidi ba, zai nema mashi gafara a wajen wa? Allah. Innahu kana bi hafiya. Saboda ni na san ina da kafa a wajen Allah. Amma ina to a nan yanzu tunda yayi wannan alƙawarin wa babansa, sai Allah ya ce to wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, ko tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Yace amma fa istighfarin da Annabi Ibrahim da yayi wa mahaifansa alƙawari ne kawai da yayi, amma wannan alƙawari ba za ta amfane shi ba. Yayin da kuma Annabi Ibrahim ya fahimci babansa ya zama maƙiyin Allah, sai ya tabara'a da shi. Amma mun ba shi dama ya cika alƙawarin, amma wannan addu'an kuma ba za mu karɓa ba. To yanzu zai tambayi babansa me yasa Allah bai shirya da babansa ba? To ku gane wannan al'amarin fa ko, da abin da Allah ya yi shiru a kansa kar ka shiga ka ce sai an binciko, da abin da Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi magana matsakaici a kai, shi ma ba a shiga a bincike a kansa. Da haka yake sa nake cewa mutane game da sha'anin iyayen manzo Allah su yi taka tsantsan. Na rantse da Allah akwai mutanen da za su gamu da Allah da fushin Allah ran kiyama kan wannan kadiya. Domin akwai wani tsinan nema da ya ce shi wallahi da za a waye gari a ce zai je lahira ya tadda wai an kai baban annabi wuta ko mamansa, shi ya haƙura da aljanna. A gaya wa Allah ya haƙura da aljanna. To yanzu kaga wannan akwai ladabi a ciki. Idan Allah ya tattare mu da mu da kowa da annabin da iyayen nasa da kowa, sai ya ce gaba ɗaya ba mai shiga aljanna, ko wanda ya sai dakatar da Allah? Ba wanda ya isa. Kaga ba wanda ya isa. To me za ka yi a nan? Shiru za ka yi. Shiru za ka yi. Wallahi tun da na ga cikin Qur'ani daga Bakara har nasa Allah bai ce komai akan mahaifin annabi ba, akan mahaifiyarsa ba, tun daga nan na sallama wa lamarin Allah. To amma za ka ga wani in ya shiga lamarin ya dinga maimaita ta kenan, ya dinga, saboda an maida ma abin siyasa haka, har siyasa aka maida ita. Za su gamu da Allah, za su yi mamakin abin da Allah zai musu, saboda Allah ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. To barin abin da Allah ya shiru akwai, to kar ka shiga gace sai ka yi magana. Abin da Allah kuma ya magana akai yayi takaita jawabi, babu abin da Allah ya takaita jawabi akan sa kaman kaddara. Saka in ya kawo kawai sai ya bar magana. Kai ma in ka zo kar ka yadda ka shiga ka ce sai ka binciko, sai ka yi kaza. Ƙarshe me zai faru? Zaka bar addini, zaka bar shari'a. To malai yake cewa to a nan idan.